Kar ka kashe ni, zan koma. Kar ka kashe ni. Kar ka kashe ni, zan koma. Zan koma. Na ce zan koma. Kar ka kashe ni. Na ce zan koma. Zan koma. Kar ka kashe ni. Kar ka kashe ni, zan koma. Zan koma.
Abin da ya sa muka kira ki, tambaya ce muke so mu yi miki.
Na jin ka, mai martaba.
Har yanzu wannan yarinya kin kasa shawo kanta ne akan ta fidda miji, ko kina goyon bayanta ne ta ci gaba da zama a haka babu aure?
To ranka daɗe. Ina yin daidai bakin gwargwado na. Sai dai kuma na lura da hakan ba auren nan take son yi ba. Ina ganin in ba matsa mata aka yi ba, ba ta da niyyar yin auren nan.
Shikenan, za mu ɓullo mata ta bayan gida. A tuntuɓe ta a ce ta fidda miji. Idan ba ta da shi, lallai ta nema. In ta ƙi, za mu aura mata ɗaya daga cikin sarakuna wanda na yi niyya.
To ranka daɗe. Yanzu nan zan je in same ta. Na barka lafiya.
Ranki shi daɗe, ba kya son labari. Da na baki wani labari mai daɗi kuwa.
Labarai suna bani haushi, Lantana. Saboda idan an fara su ba a kaiwa ƙarshen su. Ni kuma raina yana ɓaci. Shi yasa duk wani abin da zai kawo min ɓacin rai na katanga da shi. Har da irin wannan labaran naki.
Kin yi gaskiya, ranki shi daɗe.
Na ɗauka zan samu kin yi baccin rana.
Umma, baccin yau gabaki ɗaya ya guje ni. Tun ɗazu nake ta jiran shi amma ya ƙi zuwa.
Maiwa yana sane da abin da nake tafi da shi. Baya so ya zo sannan kuma ya koma. Don ko kin yi bacci sai na tashe ki.
Abin da kike tafi da shi in har ya kai haka?
Ƙwarai kuwa, wato Hindu, mai martaba ne ya umarce ni da in zo in sake tuntuɓar ki. Shin kin fitar da mijin aure?
Ko kuwa baki fitar ba? In kin samu, in baki samu ba, ki faɗa mana yaushe za ki samo shi.
Umma, ni har yanzu ban fitar da wanda zan aura ba. Ba wanda nake so na aura. Na fi so na zauna ni kaɗai.
Wace mace kika taɓa gani an barta ta zauna haka ba ta yi aure ba? Ba kuma za a fara fa akan ki ba. Wai shin ma akan wane dalili kike son ki zauna haka ba za ki aure ba?
Gaskiya Umma, ba zan iya aure ba. Saboda zai saka ni a ƙarƙashin ikonsa. Ni kuma ba na so na zauna a ƙarƙashin ikon wani mutum.
Ke shashasha ce. Da a ce ni ma ina da irin wannan tunanin naki kuma aka bar ni haka, ta ya za a ki zo duniya? Hindu, ki sani ko kin yi aure ko biki ba, kina da iyaka huruminki a cikin iko, kuma ba za ki taɓa haura haka ba. Tun da wuri ki maza maza ki fitar da mijin aure. Idan baki fitar ba har na gamsu da cewar kin kasa, to wallahi mai martaba ya ce mu za mu fitar miki da miji.
Ranki shi daɗe, ya na ga ranki a ɓaci. Ko ranki shi daɗe ta ɓata miki rai?
Lantana, mai martaba ya bijiro da maganar lalle lalle sai na fidda miji don na yi aure. Idan kuma na ƙi na fitar da mijin aure, zai zaɓa min mijin aure daga cikin 'ya'yan sarakuna wanda ya fi dacewa da ni. Ni kuma ba na so. Lantana, me mafita?
Akwai abin yi, ranki shi daɗe. Hanya ɗaya za a bi, amma ina tsoron samun matsala.
Kin ji ki. Duk lokacin da na bijiro miki da wani al'amari, zai ki ce min akwai matsala. Sai kuma mun bi hanyar sai mu samu babu wata matsala.
Ranki shi daɗe, duk abin da kika ga na ce miki akwai matsala, to akwai matsalan ne, amma sai dai in an ci sa'a aje ba a samu ba. Shi isa nake yawan gaya miki da matsala. Ko da an je an tadda matsalan, kada ki ga laifina don na riga na faɗa miki.
Na ji. Yanzu faɗa min wannan.
Hanya ɗaya ce da za a bi. Kuma tsoron matsalar da nake, irin shawarar da zan baki.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Sai an tara 'ya'yan sarakuna waɗanda suke nesa da waɗanda suke kusa, sannan za ki zaɓi mijin aure? A ina kika taɓa ji ko kika taɓa gani in ba a ƙirƙirarrun hikayoyi ba?
Wannan zai faru a karo na farko a gaske. Ni dai a haka nake so na zaɓi mijina. Ni Hindu. Shikenan.
Haka ta ce? Shikenan. Rabu da ita.
Amma ina ganin ai ba wani abu ba ne illa take-taken ƙin yin auren ko?
Rabu da ita. Zan sa a rubuta takarda kuma za a gayyaci dukkanin 'ya'yan sarakunan maƙotanmu da na nesa. A cikinsu sai ta zaɓi ɗaya, burinmu dai ta yi auren.
Haba ranka ya daɗe. Kai ma sai ka biya ta? Ka ɗauka abin da yake faruwa a labari zai faru a kan 'yarka? Wani ɗan sarki ne zai zo ya bi layi wai a zaɓe shi ko a ƙi zaɓarsa? Sai ka ce wata shahararriya mai kyau. Don Allah ranka ya daɗe. Kar ka yi abin da za ka zo ka ji kunya. Ka gayyaci mutanen nan su ƙi zuwa.
Za su zo, kuma za a amsa. Don babu wata masarautar da ba za su zo ta haɗa zuri'a da mu ba. Ya dai tawa ce. Wata 9.
Babu komai.
Wai.
Kwana 270 kenan.
Babu komai. Za a yi yadda take so ɗin. Za a gayyace su. Fatanmu dai ta yi aure mu huta.
Wato na kasa gane turjewar da kike yi a duk lokacin da na yi miki magana aure. Idan da wani ne a cikin ranki, ya kamata ki sanar da ni tun kafin lokaci ya ƙure.
Tabbas ba zan ɓoye maka ba. Akwai wani a cikin raina.
Wane ne wannan wanda yake nema ya tare min ƙofar shiga cikin zuciyarki? Waye shi? Kuma a ina yake?
Sunan shi Jabir, ɗan gidan mai martaba Sarkin Zaria. Shi ne sanadiyar da ya sa na kasa buɗe wa kowa ƙofar zuciyata saboda shi.
Wallahi har kin sa zuciyata ta so ta fita daga cikin ƙirjina. Dan Allah in za ki min wasa, kar ki sake min irin wannan wasa.
To kai da ka tambaya, da na gaya maka wani ne, me za ka yi masa?
Idan a garin nan yake, wallahi sai na sa shi a uku. Idan kuma a wani gari yake, zan tura dakaru su je su nakasa min shi, wanda idan ya sake jin sunanki, wallahi sai ya tsorata.
To yanzu kai za ka iya nakasa wanda nake so?
Ƙwarai da gaske. Bari ma in nuna miki ki gani.
Dan Allah, dan Allah ka bari. Haba. Ya za ka nakasa min miji?
Wai in gwada miki irin son da nake miki ne, shi sa kika ga na miki haka. Ba daga nan ba, a ina muka tsaya akan maganar aurena da ke?
Ko yanzu a shirye nake a ɗaura mana aure.
Amma na yi farin ciki, na ji daɗi da jin wannan magana. Adama ai yarinya ce mai hankali, kuma abu ne mai kyau a ce mai martaba ya haɗa zuri'arsa da gidan Waziri. Wannan ya yi daidai.
Wannan haka yake mama, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ba na so mai martaba ya fara jin maganar nan daga bakina. Ke nake so ki fara sanar da shi tukuna.
Kar ka damu, zan sanar da shi ko ɗar ma kar ka yi, zan gaya mishi yau yau ɗin nan. Ai abu ne, wannan magana ce da zai karɓa da murna. Saboda haka ba damuwa.
Ranki daɗe, na gode. Ɗan tara.
Ranka ya daɗe.
A gaya musu su tsaya a nan.
Yarima ya ce a tsaya, kowa ya tsaya.
A nan za mu yada zango.
A nan za mu yada zango, a nema wa Yarima wurin da ya dace kuma a gyara.
An gama. Ranka daɗe.
Wai ko Bala, ka taɓa ganin Sarkin Kahutu?
Ban taɓa ganin shi ba, ranka ya daɗe.
Allah ya sa dai fari ne.
Amma ranka ya daɗe, me yasa ka ce haka?
Bala kenan. Ai idan sarkin Kahutu ya kasance fari ne shi, to 'yar sama za ta kasance fara ce ita. Domin ni farar mace nake so.
To ranka ya daɗe, idan kuma ya kasance ba fara ba ce fa?
Idan ba fara bace, ko ta zaɓe ni, zan ce mata a'a.
Ranka ya daɗe, ai ko fara ce ko ma ba fara ba ce, ranka ya daɗe, dole ta zaɓe ka. Dan ban tunanin akwai wani ɗan sarki, ranka ya daɗe, da ya kai ka kwarjini da cika ido. Saboda haka ranka ya daɗe, za mu je ne kawai ka zaɓe ta, ba wai ta zaɓe ka ba. Allah ya baka nasara.
Allah Bala.
Haka yake, ranka ya daɗe.
Allah go.
Haka yake, ranka ya daɗe.
Ɗan tara.
Ranka ya daɗe.
Ina buƙatar zuma.
An gama. Ɗan liman! Ɗan liman! A kawo Yarima zuma. Kana iya tafiya.
Ɗan tara.
Ranka ya daɗe.
Wannan al'amari yana matuƙar bani haushi kuma yana matuƙar bani mamaki. Yadda masarautarmu take da daraja da kima a faɗin ƙasar nan. A ce kamar ni Yarima zan je a gasa kasa akan wata mace guda ɗaya da 'ya'yan sarakuna guda biyar. Za a iya samun akasi ta ƙi zaɓana. Kaga haka ya kawo ƙasƙanci ga masarautarmu. Wannan abu yana matuƙar bani haushi da mamaki. Kuma na rasa yadda aka yi mai martaba ya amsa wannan gayyatar da aka yi mana.
Ranka ya daɗe. Kimanin watanni 7 kenan yanzu da ɓatanta, amma ka kasa manta ta. Na tabbatar wannan yana daga cikin dalilin sarki na turo ka. Ko za a samu wacce za ta mantar da kai Adama?
Ɗan tara.
Ranka ya daɗe.
Ba zan iya manta da Adama a cikin rayuwata ba. Kuma jikina yana bani duk inda Adama take tana nan da ranta a cikin duniyan nan.
Allah ya sa haka, ranka ya daɗe.
Amin.
Ya aka yi?
To, 'ya'yan sarakuna ne duka ne sun hallara a wajen.
Sun kai suna?
Tab, to ai wasu da adadi, kuma kowa burinsu iri ɗaya.
Burinsu su mallaki Hindu. Ya sarki jikan sarki ko?
Burinsu kenan su mallake ki.
Wannan burin nasu daidai yake da ganin jaki da ƙaho. Maje.
Ka daɗe kai ƙarko. Barka da fitowa.
Ka tabbata an ba su masauki mai kyau?
An ba su. Babu wata nahiya da za ta iya ɗaukar Wannan saukar face nahiyarka. Ranka ya daɗe.
Ya yi kyau. Ina son a tanadi kyaututtukan da za a ba su, su waɗanda gimbiyar bata zaɓa ba.
Allah ya taimake ka. Ai babu babbar kyautar da ta wuce ka tsaya a gabansu ka yi musu jawabi, domin jawabinka yana kwantar da hankalin mai sauraro kuma yana nishaɗantar da su. Allah ya baka nasara.
Ya yi kyau. Duk da haka zan yi jawabi a gabansu, amma yana da kyau a tanadi kyaututtukansu a ba su.
An gama, ranka ya daɗe. Na baka lafiya.
Ramatu, ki daina asarar hawayenki akan wannan al'amarin. Zuciyata tana zafi yayin da na ga hawaye akan fuskarki.
Ya ba zan yi kuka ba. Za ka ɗauke min ka kai wa wata. Wani irin tashin hankali ne ya fi wannan a rayuwa?
Na fahimci duk wani al'amarinki. Na miki alƙawarin insha Allahu zan yi duk wani abin da na san ba za ta zaɓe ni ba. Insha Allahu kuma ba zan taɓa auren wata ƴa mace in ba ke ba.
Ban san me na yi wa mai martaba ba da baya son aure na da kai.
Ko ɗaya mai martaba ba shi ba ne ba. Ko ɗaya mai martaba ba wai baya son aure na da ke ba ne. Ina fatan ai na faɗa miki dalilin sanin hakan ko.
Zuciyata a bushe take. Ba zan iya fahimtar komai a yanzu ba. Kuma ka sani, zuciyata ba za ta daina bugawa ba har sai ka dawo ka baro ta a can.
Na miki alƙawarin zan tafi ni kaɗai. Kuma ni kaɗai zan dawo. Babu wani nauyi da zan ɗauka. Ko ɓangare. Umaru.
Ranka ya daɗe.
Ni fa gaba na faɗuwa yake.
Bai kamata gaban ka ya dinga faɗuwa ba, ranka ya daɗe. Ni na san ko a cikin duhu za a yi zaɓen nan, 'yar sarki sai ta zaɓe ka. In kuwa bata zaɓe ka ba, asarar ta ce.
Umaru, baka fahimce ni ba. Gabana yana faɗuwa ne don kada ta zaɓe ni. Don kada in rasa Ramatu.
To ranka ya daɗe, ai da ka sani, da ka faɗa mai martaba ba za ka zo.
Idan har na ƙi zuwa wannan gasa ta 'yan sarkin Kahudu, idan har na ci yau, na san na ƙara wa masarautar mu daraja. Kuma rashin zuwa na zai karya masarautar mu. Don haka babu yadda za in fifita aurena da Ramatu akan wannan buƙata. Don hakan idan na ƙi zuwa, kaga kuwa na fifita auren mu fiye da masarautar mu. Kuma yin hakan ba ƙaramin tuntuɓen dutsen rashin nasara ba ne akan sarautata. Ko?
Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe. Na'am.
An hallara abin.
To, a sanar da su muna zuwa ko? Ko kuwa?
Sai mu azama.
Eh.
Tunda lokaci yayi.
To, bismillah.
Ɗan tara.
Allah taimake ka.
Amma gimbiyan nan ba ta da laifi. Ta yi tana da kyau. Ko ya ka gani?
Gaskiya kyakkyawa ce.
Amma duk kyanta ba ta kai Adama ba.
Lafiya alhir.
Lantana. Ɗan sarkin nan ya cika ɗan sarki. Gashi yana jin ƙamshi.
Na san daman dole idan kika zo nan, dole ki ga bambanci da sauran wurare.
Gashi ya yi sa'an ɗan kore. In ba don ya cika yauƙi ba, da na yi miji a nan.
Yara kimtsi.
Hattara.
Yara kimtsi. Lafiya alhir.
Yara kimtsi. Hattara.
Gyara kimtsi da kyau.
Lafiya gimbiya.
Lafiya alherin.
Takawa ki lafiya gimbiya.
Dama saboda wannan yarinya aka sani doguwar tafiya tun na gaji. Ai idan na ɗauki wannan na kai ƙasar Bauchi, ai sai ai mun dariya ko?
Ƙarya kake yi. Ai ba a ce ba za a zaɓe ka ba. Balantana har ka yi rigakafi.
Ai idan kika zaɓe ni wallahi na san mutuwa zai.
Ba zan bari daɗi ya kashe ka ba. Kai dai ka tafi kawai abinka. Idan ka tafi kuma na san dole sai ka yi mafarki na.
Idan aka ji na yi ihu, to na yi mafarkinki. Idan kuma aka ji na yi bacci na cikin kwanciyar hankali, to ba ki ma haɗa hanya da mafarki na ba.
Hattara mutanen Bauchi.
Iya baki.
Gyara kimtsi da kyau.
Iya baki.
Gyara kimtsi da kyau.
Hattara. Burina yarinyar nan ta zaɓi ɗan sarki. Yanzu jama'a suna nan sun taru. Burina a ce yarinyar nan ta zaɓi ɗan sarkin Muri.
Na fi son ta zaɓi ɗan sarkin Zaria.
Abin da yasa nake biya wa yarinyar nan, na san za mu amfana da zaɓin da za ta yi in har ta zaɓi ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakunan nan.
Idan haka na ce za mu fi amfana da ɗan sarkin da masarautar Zaria.
Da a ce ni ce sarkin Gobir, kuma wannan ɗana ne, ba zan taɓa bari ya fita ba. Ɓoye shi zan dinga yi.
Ai ku da kin kuskure, domin ku tallanki aka kawo mana. In kin misin haka, ki tambayi mahaifinki, za ki tabbata da haka.
Ni na fi ƙarfin talla. Tara mun ko aka yi domin na zaɓa na darje.
Lallai mahaifinki ya rufe ki, domin ku aike mana har da roƙo.
Shirme.
Hattara ɗan sarkin Gobir. Hattara ɗan sarkin Gobir.
Takawar ki lafiya gimbiya.
Ke kake magana?
Ke ce za ki fara sannunku.
Sannunku.
Sannu ka da gimbiyar sarki. Sai dai an samu matsala. Yarima ya ɗauka fara ce. Hakan ya sa ya taso ya zo. Sai dai kasancewa ba fara ba ce, Yarima ya janye.
Ko dai ya karya ne dan ya san ba zai same ta ba.
Ba zai taɓa karya ba. Domin idan da ba dan ya fasa ba, Yarima shi zai ɗauka. Ita gimbiyar ku tana da hankali. Ba za ta tsallake mai daula ta bi wasu ba.
Gaskiya ne. A cikin bayina akwai farare. Sai ka je ta ganka ko kwa daidaita kafin ka wuce.
Gyara kimtsi da kyau.
Yawa
Hattara ko daɗe.
Daidai gimbiya.
Gyara
Takawar ki lafiya.
Gyara kimtsi da kyau.
Daidai gimbiya.
Sannunku.
Sannu gimbiya. Ina so sanar miki da cewa akwai abubuwa da dama da za su burge ki a cikin garin Katsina.
Babu abin da zai burge ni sai dai mijina. Ina yake ɗan sarkin? Domin na gan shi ko yayi mun.
Wuri. Idan 'yar sarkin ta zo, zai bayyana kansa. Ku dai ku je ku sama mata wuri kamar yadda aka aiko ku.
Ka natsu! Wannan ita ce gimbiya a gidan sarkin Kahutu, wanda ka baro garinku domin ta.
Ki natsu! Wannan shine Yarima ɗan sarkin Katsina. Ya baro garinsu ne saboda zo ya taimaka wa gimbiya.
Lantana. Ki kalle shi ko kwa iya daidaitawa.
A ina ranki shi daɗe, a sai dai mu gaba.
Gyara kimtsira kyau.
Hattara sarkin fada.
Gyara kimtsira kyau. Gyara kimtsira kyau.
Daidai gimbiya.
Gyara kimtsira kyau. Lafiya Takawa ki lafiya ɗaiɗai gimbiya.
Sarakuna. Kuro.
Akwai mata a Suleja. Ba ma ji kuma ba mu amsa kiransu.
Lantana?
Ranki shi daɗe.
Wannan ma ɗan sarki ne?
To, ga dai shi na wai shi ma ɗan sarki ne.
Ban tabbatar da haka ba.
Gyara kimtsira kyau. Takawa ki lafiya gimbiya.
Ka daɗe, ban ɗauka cewa mahaukaciya ba ce.
Iya bakin.
Ashe ba ta da hankali.
Kimtsira kyau.
Hattara wakilin.